Jama'a, mun fahimta? Saboda haka kuɗi ba suna canza mutum bane, suna fito da ainihin halinsa ne yadda yake. A to bai da ko sisi ya isa ya zagi ubanka? Haka ba zai yi, shi ma san ya zage ka za ka rama. Amma yanzu tunda ya yi kuɗi ko ya samu mulki, zai iya zagin ubanka, tunda ya san akan kujerarsa ba za ka rama ba, ko ya san yana da kuɗi ba za ka rama ba. To kaga yanzu halinsa ne ya fito. Alhaji Aliyu, fito da halin mutum suke yi. Idan mutum nagartacce ne, in ka ga mutum da dukiya kuma mutumin kirki, to mutumin kirki ne. Mutumin kirki ne. In dai ka gan shi da dukiya kuma mutumin kirki, ka gan shi da mulki kuma mutumin kirki, to mutumin kirki ne. Domin yanzu yana da dama ya yi duk rashin arzikin da zai yi. To in ka ga ya tsaya akan tafarki, to mutumin kirki ne. Allah ya samu dace. Allah ya ce ba abinda Alƙur'ani ya daɗe su da shi, ba abinda manzo ya daɗe su da shi, sai ƙara nisanta. To amma me yasa suka guji Alƙur'anin, suka guji manzon? Allah ya ce istikbaran fil ardi, girman kai a bayan ƙasa, wa makara sayyi, da munanan makirci. Lokacin da aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka mishi umarni wa anzir ashiratakal aqrabin, ya fito yayi kira, to hankalinsu sai ya tashi. Tashin hankalinsu kuwa shine sun san baya ƙarya, sun san baya ƙarya. Saboda haka abinda ya zo da shi kenan da gaske ne. To amma matsalar su, yaya za a yi a tashi aiko manzo a cikin Larabawa, a ce Muhammadu shine manzo sallallahu alaihi wasallam? Su wannan abun ya dame su. Wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim.
نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Allah, Allah, Allah gwani. Wa qalu, suka ce, laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Suka ce me yasa da za a sassauko da waɗannan ayoyi na Alqur'ani ba a saukar da shi ma ɗaya daga cikin manyan mutanen da suke waɗannan alƙaryu guda biyu ba? Idan a Makka ne akwai Abu Jahal, idan a Ta'if ne akwai Urwa. Suka ce to ya za a ce za a aiko mana manzo mu Larabawa, ga manyanmu, idonmu, wadda su ne jagororinmu? Ai da sai a aiko, in Makka ne sai a ɗauki ɗaya, idan a ma Ta'if ne sai a ɗauki wani. Suka ce ya za a ce Muhammadu shine manzo? Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmatar rabbik? Allah ya ce to su suke raba rahamar Allah? Allah in zai yi kaso, ko mala'ika Jibril baya shawara da shi. In wane manzo ne kawai sai a je a rantsar da shi. In an tura mala'ika Jibril ya kai mishi wahayi, ya zama annabi, ana cewa isar, an rantsar da shi manzo. Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmatar rabbik? Allah ya ce su ne suke kasa rahamar Ubangiji? Allahu ya alamu a'lamu haisu ya ja'ala risalata. Allah ya ce shi ya fi sanin inda zai sa manzancinsa. Jama'a, mun fahimta? To wannan shine girman kan. Wannan tabo da ya shiga zuciyarsu shi ya hana su bin manzon Allah. Shi ya hana su bin manzon Allah. Shi yasa karka yarda a rayuwa haka kawai ka dinga kallon wani kana kinsa babu dalili. Karka yarda da wannan. Zai mai da kai baya, zai mai da tunaninka baya. Ko ka dinga kallon aiwa ne ba ɗan anguwa ba ne, a'a, ko ba ɗan gari ba ne, ko baƙi ne, banda ba ƙauye ba mai irin wannan maganganu. Abinda ake bukata hidima wa addini, hidima wa al'umma. Kaga wadda kake mishi kallon ba ɗan garin nan ba ne ko baƙo ne, duk ran da ya samu wata ni'ima ta ƙasaita za ka yi hasadanta. To garin hasadar kuma har sai ka je ka yi faɗa da mahaliccinka. Wallahi haka ne. Duk wani wadda idonka ke mai kallon ƙasƙantacce, to duk ran da Allah ya ɗaga shi za ka yi faɗa da wannan ni'ima. Jama'a, mun fahimta? Ai wancan kissa ta Suratul Baqara, Na waɗannan mutane da suka zo suka roƙi annabinsu ya naɗa musu kwamanda za su je su yi yaƙi fi sabilillahi. Su fa mutanen su da kansu suka je suka samu annabin, ba annabin ne ya kira su ya ce ku zo in naɗa muku kwamanda a je a yi yaƙi ba. Alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
Wa qala lahum nabiyuhum.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال.
Kaji ko jari hujja.
قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
Wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ce alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa. Allah ce kai mai karatu ko sauraron karatu, baka tuna lokacin da wata tawaga na manyan mutane waɗanda suke makusanta suka je suka samu annabinsu ba? Min bani Isra'ila, daga cikin banu Isra'ila, min ba'di Musa, bayan mutuwar Annabi Musa. Idh qalu li nabiyyin lakum, lokacin da suka ce ma annabinsu ib aslana malikan nuqatil fi sabilillah. Suka ce ma annabinsu ka nada mana jagora, komanda, wani shugaba, mu je mu yi yaƙi a tafarkin Allah. Ƙala sai ya ce musu hal asaitum in kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu? Yace kun tabbatar idan aka wajabta muku yaƙi ba za ku ki zuwa yaƙin ba? Qalu wa malana alla nuqatila fi sabilillah. Suka ce me ke gare mu, meye dalilin da ba za mu fita mu yi yaƙi a tafarkin Allah ba? Wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, an yaƙe mu, an fidda mu daga gidajenmu da ƴaƴanmu, an kama su bayi. Falamma kutiba alaihimul qital, to lokacin da aka wajabta musu yaƙin, tawallau, sai suka juya suka ƙi tafiya, illa qalilan minhum, sai yan kaɗan. Wallahu alimun bizzalimin. Wato ka kalli yadda ayar ta zo da saƙon. Annabinsu yana zaune lafiya ƙalau, su suka yi gungu suka je suka same shi, suka ce muna so ka naɗa mana kwamanda, waɗannan abokan gaba da suka zo suka yaƙe mu, mu je mu ɗauki fansa, mu ƙwato dukiyarmu, mu ƙwato 'ya'yanmu da matanmu da suka kama a matsayin bayi. Kun ga ba annabin ne ya ce a zo a je a yaƙi ba. Sai da ya musu kashedi ya ce kun tabbatar idan na roƙi Allah, Allah ya ce a je a yi yaƙin, ba za ku ƙi zuwa ba? Suka ce mishi to me zai hana mu je? An yaƙe mu, an fidda mu daga gidajenmu, mun zama 'yan gudun hijira, an rusa mana gidajenmu, an kwashe mana dukiyarmu, an fidda mu daga cikin 'ya'yanmu. Sun kawo dalili ko ba su kawo ba? Shikenan sai ya roƙi Allah. Allah sai ya ce to kwamanda jagoran yaƙin shine Taluta. Inna Allah qad ba'atha lakum Taluta malika. Allah ya ce Taluta shine jagora. Ina kun ga dai su suka roƙa. Su kuma ce mishi suka yi shi annabin ya naɗa musu kwamanda. Shi kuma sai ya ce ni ba zan naɗa ba, bari na roƙi Allah ya naɗa. Allah sai ya naɗa. Kaga ko da shi ya naɗa da kansa ai ya cancanta, tunda su suka ba shi dama. To sai ya ce inna Allah qad ba'atha lakum Taluta malika. Allah ya naɗa muku Taluta shine jagoran. Kalu sai suka ce anna yakunu lahul mulku alaina. Suka ce ta yaya jagoranci da mulki zai kasance ga Ɗaluta a kanmu, mu kuma ya mulke mu?
Wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, bayan mu ne muka fi hakki mu yi mulki a kansa. Kun ji dalilinsu? Walam yu'ta sa'atan min al-mal, wanda bai da kuɗi. Kun ji ko? Ai abun ai yana da asali. Yana da asali. Tun lokacin Annabi Musa, dalilin da yasa ba za su bi shi ba, walam yu'ta sa'atan min al-mal, suka ce bai da kuɗi. Kaga akan wannan talaka ne, talaka ne, suna mishi kallon ba komai ba ne, ƙarshe da yawan su haka suka tafi wuta don ba su bin ba. Ƙarshe suna tafiya ya ce musu akwai ruwa da za mu zo mu ƙetare, idan mun zo kar wani ya sha ruwan a wuce, in kuma mutum zai sha to kan fata ɗaya. Da suka je kawai suka zauna a bakin ruwan suka yi ta sha, tun da kaga ai ba su so, bere ba su umarni su bi ba. To duk wadda a duniya baka son sa, duk wadda baka son sa a duniya, Malam Ibrahim, in Allah ya mai ni'ima sai kai hasadan. Saboda ka dinga yaye makanka duk lokacin da kaga ka tsani wani ba dalili, to ka dinga roƙon Allah ya cire maka wannan abun, don za ta iya zama maka fitina. Za ta iya zama maka fitina. Ka roƙi Allah ya cire maka wannan abun. To abin da ya samu Larabawa kenan. Me ya faru da Yahud? Ai Yahudawa suna da ilimi cikakke akan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A littattafansu har sifofin sahabbansa sun sani. Amma lokacin da ya zo suka ga ba a cikinsu ba ne, yaya za a yi Balarabe a ce shi ne annabinsu, shi zai jagorance su? Suka ce ba za su bi ba, kawai ba za su bi ba. Amma jama'a muna fahimta? To haka ne, ko liman aka nada, in dai kana da tsama da shi, to zaka ji naɗa shin ya ma zafi, kuma koda ya cancanta. Eh, ai hasada muguwar ciwo ce. Muguwar ciwo ce. To Allah ya ce istikbaran fil ardi, saboda tsaban girman kai. Utba ya taba zuwa ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi ya wakilci manyan Qurayshawa da abu ya gagara, suka gagara tsayi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce to aje a tattauna da shi. Mafi basirarsu wajen magana da iya zare zance, Utba, suka je suka tura shi. Ya je ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam suka zauna. Ya ce mishi, Muhammadu alaihi salatu wasalam, ya ce mutanenka suna cikin damuwa da da'awarka. Gida ya faffashe, uwa yana tare da kai, kani bayi tare da kai, ɗana tare da kai, uba bayi tare da kai, wannan yana rigima da wannan, komai ya hargitse a Makka. Yanzu mu zauna mu ji me damuwarka. Haka ne, haka ne. Eh, idan za a iya tsare abun da buɗe ido sai a buɗe ido, idan ba zai tsaro da buɗe ido ba sai a yi ta yi. Eh, ya gama magana, ya yi bayanai, ya gama duka. Yana gamawa, Annabi sai ya ta'awizi, sai ya sako Suratul Fussilat. Yana zaune, Annabi na rera ta, yana rera ta, har ya zo gun da kita fa in a'radu faqad
فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود.
Allah ya ce idan mutanen Makka suka bijire, to ka gargaɗe su da abin da ya faru da Adawa da Samudawa. Sai ya ce ma Annabi, don zumuncin da ke tsakanin mu kan shi. To ai Balarabe ne, yana jin abin da ake faɗa ai, kuma ya san baya ƙarya. Kawai sai tashi ya ce mishi sai an jima. Ana can majalisa ana jiransa, shi kuma yana zuwa sai ya yi gida. Abu Jahalin daga can da ya hango shi ya ce, kai, ina tsammanin mutumin nan fa ya musulunta. Suka je suka same shi a gida, suka ce mishi, ka musulunta? Ya ce musu ban musulunta ba, amma ba zan sake magana da Muhammadu. Sun sani baya ƙarya. To girman kai, girman kai na wane ya kasa, na wane ya kasa.
Shi kuma girman kai rawanin tsiya ne, kuma ba girman kan banza ma wallahi kaman girman kai a duniya.